Ƙarfe 5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 4 kenan agogon TU da na Ghana. An kamo sashen Hausa na Radio France International akan mita 16.
Ka misali.
Mai sauraro, barkamu da yammaci da fatan mu wani lafiya, ga kanin labaran da muke ɗauke da su. Kotun tarayya a tarayyar Najeriya ta yi watsi da sabuwar dokar masarautun Kano. Ƙasashe da ƙungiyoyin lafiya na ƙasa da ƙasa sun shelanta bayar da tallafin sama da dala biliyan 1 don taimakawa Afirka wajen samar da allurar rigakafin cutuka. Hakanan za ku ji cewar sama da mahajjata 1,000 ne suka rasa rayukansu sanadiyar tsananin zafi a aikin hajjin bana. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Babbar kotun tarayya da ke tarayyar wato da ke jihar Kano ta soke dukkanin matakan da gwamnatin jihar ta ɗauka wajen samar da sabuwar dokar da ta kafa masarautar jihar. Kai tsaye muna tare da wakilinmu Abubakar Isa Ɗandago, wanda yanzu haka ke harabar kotun. Ɗandago, barka da yammaci.
To Kamis, barka ka dai da sauran masu sauraron mu.
Na to wani hali ake ciki game da wannan hukunci?
To halin da ake ciki dai, alkalin babbar kotun tarayya Justice MA Liman ya kammala karanto hukuncinsa yanzu yanzun nan, inda a cikin hukuncin yake cewa a maintaining status quo, wato a tsaya a inda ake. Wato hukuncin ya nuna cewa tsarin da aka bi majalisa ta yi gyaran doka wannan yana nan, tunda lokacin da majalisa ta yi oda bata fito daga kotu ba. Sai bayan da oda ta fito daga kotu sannan gwamnatin jihar Kano ta fara zartar da naɗe-naɗe. To alkali a cikin hukuncinsa ya ce wannan naɗe-naɗe da ibiyo bayan oda da aka ce a yi maintaining status quo, a tsaya inda ake, dukkaninsu haramun ne, in ji mai shari'a MA Liman. Kuma a hukuncin ya ci gaba da cewa duk wani abu da ya biyo baya bayan wannan ba za a karɓe shi ba, kuma abin yin watsi ne. Halin da ake yanzu kenan, kowane ɓangarori kuma sun gabatar da bayanansu dangane da yadda suka fahimci hukuncin.
Amma ya al'ummar Kano suka karɓi wannan hukuncin kawo yanzu?
To da ke yanzu nan aka kammala hukuncin cikin mintuna 5 da suka wuce alkali ya kammala karatun shi. Kusan dai a inda muke yanzu gaskiya babu wani tashin hankali, tunda tun sanyin safiya aka ɗau matakai na tsaro ko ina ka wuce, da hanyoyin ma da za su sada ka da ita wannan babbar kotu an riga an datse su. Yanzu abin jira a gani shine martanin da ita gwamnatin jihar Kano za ta yi dangane da wannan hukunci na ita babbar kotu.
To ɗan da ko a labaranmu na gaba za mu ji wani hali ake ciki daga jihar Kano.
To na
To duk dai daga tarayyar Najeriya, gwamnatin jihar Legas ta ce adadin mutanen da suka mutu sanadiyar cutar amai da gudawa ya karu zuwa 21 maimakon 15 da aka sanar tun da farko. Hakanan abin yake a ɓangaren waɗanda suka harbu da cutar, inda ya karu yanzu zuwa 401. Mai taimakawa gwamnan jihar ta musamman ɓangaren kiwon lafiya, Dr. Kemi Ogunyemi ce ta sanar da hakan, inda ta ce ana sa ran adadin ya karu bayan gudanar da bukukuwan sallah. Sai dai ta ce ana samun raguwar yaduwar cututtukan a ƙananan hukumomin da tun da farko aka samu ɓullarta sakamakon irin matakan da gwamnatin jihar ta ɗauka. Wani sabon rahoton bincike da ƙungiyoyi da ke sanya ido kan harkokin tsaro da kuma ta'addanci a yammacin Afirka ya ce 'yan ta'adda masu ikirarin jihadi da ke da alaƙa da ƙungiyar Alƙa'ida daga yankin Sahel na kwarara zuwa Najeriya, musamman daga jamhuriyar Benin. Rukaya Abba Kabara na ɗauke da ci gaban labarin.
Rahoton da haɗin gwiwar ƙungiyoyin suka fitar ya ce wannan kwararar 'yan ta'addar ta fara ne tun bara, inda suke yada zango a gabar tafkin Kainji da ke gab da babban gandun daji na ƙasar, guda daga cikin guraren da ke da matuƙar haɗari a fannin tsaro a Najeriya. Wasu mazauna kusa da yankin sun shaida wa manema labarai cewa wannan waje da ke matsayin ɗaya daga cikin guraren da ya fi tara zakuna a nahiyar Afirka na rufe sama da shekara guda saboda ayyukan 'yan ta'adda da ke harar ƙauyukan da ke kewaye da wajen. Kafin wannan lokaci dai wajen na zaman wajen yawon shaƙatawa da kuma buɗe idanu, amma a yanzu ya zama matattarar 'yan ta'adda da suka mayar da shi wata cibiyar da suke tsara hare-haren da za su kai a sassan ƙasar da kuma makwabta. Bayanai sun nuna cewa a yanzu zai yi wuya a samu wanda ke iya bin hanyar musamman wadda za ta sada jama'a da ƙauyen Busa, inda nan ne 'yan ta'addar suka tilasta jama'a tserewa don kafa sansaninsu.
Rundunar sojojin Najeriya ta ce a yau ne take sa ran isowar wani jirgin yaƙi da bata bayyana sunansa ba, amma dai wato Wato amma dai shine irinsa na farko da ƙasar ta sayo. A wata sanarwa da ta fitar, ta ce da zarar jirgin ya iso, shugaban rundunar sojojin Najeriya Laftanar Janar Taoreed Lagbaja zai ƙaddamar da shi a fara aiki. Idan dai ba a manta ba, a watan Satumbar shekarar bara ne Janar Lagbaja ya sanar da cewar gwamnatin ƙasar ta amince da sayo jiragen yaƙi samfurin MD530F don inganta ayyukan yaƙi da ta'addanci da take yi. Bayan matakin da gwamnatin mulkin sojan Nijar ta ɗauka na haramtawa ƙungiyoyi masu zaman kansu da ke kai tallafi gidajen yarin ƙasar bisa zargin su na amfani da wannan damar wurin tunzura ɗaurarrun, tuni ƙungiyoyin da wato suka fara mayar da martani kan wannan mataki. Hamidu Ali Adamu guda ne daga cikin 'yan ƙungiyoyin da ke kai agaji gidajen yarin ƙasar ta Nijar, ga kuma abin da ya shaida mana.
Gwamnati ya gano kan cewa akwai waɗanda suke shiga cikin kaso cikin mutanen ƙungiyoyin nan suna tura wasu 'yan kaso saboda su kawo cikas cikin jama'a. Shi kaɗai a zaman kanshi dalili ne babba. Saboda yanzu yadda ƙasar nan tamu take, in kuma za a shiga cikin gidan kaso don saboda a sa wasu tada hankali cikin ƙasa, wannan babban matsala ce. Kote na biyu, muna gani kamar akwai cikas, misali kamar 'yan kaso waɗanda suke bisa shari'a. Ƙungiyoyi masu zaman kansu suna kawo musu goyon baya bisa shari'a, saboda wata shari'a mutum bai san doka ba balle ya kare kanshi. Kenan muna fatan dai a diba wannan abu a tatse na kirki, wanda bai da amfani a zubda shi. Yana da amfani kuma ana kai ma mutane goyon baya na shari'a da sauran abubuwa na masarufi cikin gidan kaso. Kenan sai a diba a gani waɗanda aka ga suna kawo wannan cikas, sai a san matakin da aka ɗauka gare su.
Hamidu Ali Adamu kenan. Ƙungiyar kare haƙƙin 'yan jaridu ta duniya RSF ta nuna damuwarta kan yadda za a iya amfani da sabuwar dokar yaɗa labarai a jamhuriyar Nijar ba ta hanyar da ya kamata ba. A shekarar 2019 ce dai aka fara samar da ita wannan doka, wacce ta tanaji hukuncin ɗauri ga duk wanda aka samu ya ci zarafin wani ta hanyar amfani da kafofin yaɗa labarai ko kuma na sada zumunta. To sai dai a cikin wannan watan gwamnatin sojin ƙasar ƙarƙashin jagorancin Janar Abdurrahman Tiani ta sauya fasalin dokar, inda a yanzu ta ƙara tanadin hukuncin ɗauri da kuma na tara ga duk wanda aka samu da saɓa mata. A karon farko cikin ƙasa da mako guda, shugaban ƙasar Burkina Faso Captain Ibrahim Traore ya jagoranci taron majalisar ministocinsa a yau Alhamis cikin wani yanayi mai cike da ayoyin tambaya. Umar Sani ya haɗa mana rahoto a kai.
Tun farko fadar shugaban ƙasar ta fitar da sanarwar cewa shugaban ƙasar Kaftin Ibrahim Traore da kansa ne ya jagoranci taron ministoci na yau Alhamis 20 ga wannan watan na Yuni. Kahin da sayin safiya Ibrahim Traore ya bayyana cikin murmushi, kuma ga alamu babu batun damuwa a tattare da shi. Rahotanni sun ce bayan harin da 'yan ta'adda suka kai kan rundunar sojin Misila da ke arewa maso gabashin ƙasar ranar 11 ga wannan watan, harin da ya halaka dakarun ƙasar sama da 100 da kuma harin roka da aka kai kan gidan talabijin ɗin ƙasar, yana tsaka da jagorantar taron ministoci. Wata majiya ta ce tazomar ta yi munin da sai da aka ɗauke shugaban ƙasar zuwa barikin sojin Lumbila wanda bai da nisa da fadar gwamnati don tsiratar da rayuwarsa, tare da taimakon sojojin Mali da na sojojin hayar Wagner wanda aka yi jigilarsu a cikin jirgin dakon kaya da ke garin Gawo. Ana dai ci gaba da aza ayar tambaya kan makomar Kaftin Ibrahim Traore wanda ke ta shan suka a cikin rundunar sojojin ƙasar game da salon yaƙin da yake da ta'addanci, bayan ya yi takurin cewa zai magance matsalar ta'addanci a Burkina Faso a cikin watanni 3.
To labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Shugabanni da hukumomi da ma ƙungiyoyin lafiya na ƙasa da ƙasa sun yi shelan bayar da tallafin dala biliyan 1 da miliyan 200 don taimakawa ƙasashen Afirka wajen samar da allurar rigakafin cutuka daban-daban a nahiyar, maimakon dogaro da suke yi a baya kan ƙasashen ƙetare. Nura Ado Suleiman na ɗauke da ci gaban labarin.
An shirya gudanar da taron ne ƙarƙashin haɗin gwiwar gwamnatin Faransa da ƙungiyar ƙasashen Afirka AU da ƙwararru daga ƙasashen Turai da kuma shirin Gavi da ke taimakawa wadatar alluran rigakafi ga yara a ƙasashe marasa ƙarfi. Muhimmin batun da taron zai mayar da hankali a kai shine kafuwar gidauniyar maƙudan kuɗaɗen da za a yi amfani da su Wajen ƙaddamar da shirin fara samar da alluran rigakafin cutuka a Afirka, sabon babin da ake fatan zai fara tasiri daga shekarar 2026 zuwa 2030, lokacin da ake sa ran an cimma muradun ci gaban da aka sanya a gaba. A ranar Litinin da ta gabata, gwamnatin Faransa ta ce ita kanta da Ƙungiyar Tarayyar Turai EU da Kanada da Italiya da Japan da Koriya ta Kudu da kuma Amurka sun yi alkawarin bayar da tallafin fiye da dala biliyan 1 domin samun nasarar shirin na Gavi, wanda zuwa ƙarshen shekarar bara ta 2023 ya sanar da samun nasarar yi wa ƙananan yara sama da biliyan 1 a sassan duniya allurar rigakafin cutuka daban-daban.
Shugaban hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya, Filippo Grandi, ya yi gargaɗin cewar rashin samun damar shigar da kayan agaji da kuma ƙarancinsu a Sudan na ƙara haifar da barazanar fuskantar yunwa ga al'ummar ƙasar. A wata zantawa da ya yi da kamfanin dillancin labaran Faransa AFP, ya ce duk da dai a cikin 'yan makonnin da suka gabata ya ga an ɗan samu sauyi kaɗan, amma dai akwai buƙatar yin abin da ya kamata wajen kaucewa matsalar. Tun a tsakiyar watan Afrilun shekarar bara ce dai rikici ya ɓarke tsakanin shugaban rundunar sojojin ƙasar Janar Abdul Fattah al-Burhan da kuma tsohon mataimakinsa Muhammad Hamdan Daglo, inda Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce sama da mutane miliyan 10 ne suka bar gidajensu. Masu zanga-zanga a Kenya sun sake fitowa kan tituna a faɗin ƙasar a wannan Alhamis ɗin don nuna rashin amincewarsu da ƙudurin ƙarin kuɗin haraji, wanda da dama ke fargabar cewar zai ta'azzara tsadar rayuwar da suke ciki a halin yanzu. Gwamnatin shugaba William Ruto, wadda take ta ƙorafin cewar tana fama da matsalolin kuɗaɗe, ta ce dole ne ta ƙara haraji, amma dai za ta ɗaga ƙafa akan wasu abubuwa. Ga dai martanin da wasu fusatattun masu zanga-zanga a babban birnin ƙasar Nairobi ke cewa.
Muna so mu faɗa kai tsaye, ba ma buƙatar sauye-sauye a cikin ƙudurin dokar haraji. Muna so a soke shi gaba ɗaya.
So what motivated me first?
Abin da ya tunzura ni da farko dai shine idan aka aiwatar da wannan ƙudurin dokar harajin, ba zan iya taimakawa iyayena ba. Shi yasa na fito zanga-zangar don neman gwamnati ta soke wannan ƙuduri, ba wai ta gudanar da sauye-sauye a cikinsa ba, ta yi watsi da ƙudurin domin samun rayuwa mai inganci. Muna shan wahala.
We can have a better life. We are already suffocating.
Eh, ina so in yi magana da shugaban ƙasa kai tsaye. Jiya ka ce matasa na ƙungiyar Generation Z na iya yin zanga-zanga, amma gwamnati za ta yi wannan doka. Bari in gaya maka shugaban ƙasa, lallai gwamnati za ta yi doka, amma kada ka manta cewa waɗannan matasa da sauran al'umma ne suka zaɓe ka da mukarrabanka. Muna watsi da wannan ƙudurin dokar haraji gaba ɗayansa.
Fassarar wato kalaman wasu fusatattun masu zanga-zanga a Kenya kenan. Kar dai a sha'afa, labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce tafiyar hawainiyar da tattalin arzikin duniya ke yi game da zaman tankiya tsakanin wasu manyan ƙasashe ya haifar da cikas ga bunƙasar zuba jari a faɗin duniya a shekarar da ta gabata, koma bayan a karo na biyu kenan a jere da juna da ake fuskanta. Kabir Muhammad Ɗanbauci na ɗauke da ƙarin bayani.
Wannan gargaɗin na ƙunshe ne a cikin wani rahoton da Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar a yau Alhamis, inda ta ƙara da cewa bunƙasar zuba hannayen jari tsakanin ƙasa da ƙasa ya faɗi kwatankwacin kashi 2% zuwa dalar Amurka tiriliyan 1.3 cikin shekarar 2022, sai dai a shekarar bara ta 2023 gibin da aka fuskanta ya ƙara faɗi da sama da kashi 10%, koma bayan da ta yi gargaɗin cewa ya kamata a gaggauta ɗaukan matakin magance shi. Rahoton ya ƙara da cewa alƙalmar da ya bayar sun nuna cewa za a fuskanci ƙalubale a shekarar bana, amma kuma akwai mafita a cewar Rebecca Grynspan, shugaban shirin da ke kula da ci gaban kasuwancin ƙasa da ƙasa na Majalisar Ɗinkin Duniya. Wasu daga cikin hanyoyin shawo kan ƙalubalen sun haɗa da sauƙaƙa matakan bayar da damar zuba hannayen jari tsakanin ƙasa da ƙasa ko kuma ƙarfafa mahimman yarjejeniyoyin kasuwanci tsakanin ƙasashen duniya.